Muna kira 'yan wa 'yan Najeriya baki ɗaya da Allah ya kaddara masu ranar Asabar za zabi babban zabe shine shugabanci, wanda muna roƙo Allah, Allah ya zabo mana wanda zai zama mana alheri akan addininmu, zai zama mana alheri akan rayuwarmu, zai zama mana alheri na rayuwa na ilimi, zai zama mana alheri abin da zai mana amfana nan duniya da lahira.
Na'am.
In za a yi adalci, Bature da ya kikiro demokrasi,
Democracy. Na'am.
yanci a tunaninsu a ba dan adam, saboda zalintan da sarakuna da 'yan diktatori suka yi da
Na'am.
a yi demokrasi a ba kowa 'yancinsa, mutum da yake da daraja ko ba shi da daraja, an dai mutum dan kasa ne, ne na da hankali, shi mai zabi shugabannin da irinsa yake so.
Mm. Na'am.
To amma Malam Umar, suna da wani abu ana kira doka.
Na'am malam. Mhm.
Da suka kikiro wannan abu, ba su bari al'umma sakaka mutum yadda ga dama ya yi ba.
Na'am. Mm.
Domin duk wanda yake Turai
Mm.
a doki makami a titi, a kashe rai a titi, doka ba zai ƙyale shi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Kuma doka ne mai sanani da suke da shi.
Mm. Na'am.
Kai Turai daidai da shugaban kasan in ya yi zina da mace,
Mhm. Mm.
ana gan bai cancanta ba ya zama shugaba.
Ya ci gaba. Na'am, ƙwarai.
A
Ba su da addini amma na'am.
kundinsu ko mutum yin zina mace ta yarda da shi sa suke fiya shi fyaɗe, in ka yi fyaɗe shi ne haram, amma mace ta yarda da kai in ka da ita ba laifi ba ne.
Mhm.
Amma suna gan cewa wanda zai shugabance su, ko kafin shugabance su ya taɓa yin zina da mace, ana ga mai cancanta yi shugaban, ba shi da mutunci ne zai zama shugaban kasa, saboda tashi yana da tarihi.
Mm. Mm. Bai da muru'a ta zube. Na'am. Allah. Mm.
Farko zina fa, saduwa da mace a gunsu halal ne.
Mm.
Suka kawo wata mace a can da shugaban kasa yana so ya kwaci kanta America, ya kwaci kansa, ana so ya fito talabijin duniya nuna cewa ya yi abin ko bai yi ba.
Mhm. Subhanallah.
Zina, saduwa da mace a dokansu ba laifi ba ne, amma shi da zai mallake su ya kamata klasin sai fi wanda matsayi.
Mm. Na sauran, na'am.
Shi da ya fito ya nuna al'umma cewa ya yi, kuma yana neman hankuri a yafe masa. Laifi me?
Mm. Lalle.
Amerika kenan,
Mm.
wanda sun san me suke yi. Tarihi da mutum ya tashi ta har zuwa lokacin zai nemi mulki, ake bincike waye shi,
Mm. Mm.
me ya taba yi. Wannan su ne arna, waɗannan su ne suka kyankyasa demokrasi, amma suna so wanda zai mallake su ya zama kamil mutum,
Mhm. Mm.
ya zama sayayyen mutum, ya zama mutum da ya san me yake yi, mutum da ya san doka, wanda kuma zai bi doka.
Na'am. Mm.
Amerika ba taɓa yin ba John Kennedy ba yi shugaban kasa kamar wanda aka masa wannan tuhuma, me suna sannan John Trump.
Mm. Donald Trump. Mm.
An sai mutum ne ina da nusuwa, ina da tsari,
Mm. Mm.
amma a kan wannan shi da aka fallasa shi a cikin jama'a. Ya faɗa shi ya yi zina da matan ko bai yi ba.
Mm. Mm.
Ba dole fa matan ta ce ai mata dole ba, shi lokaci na ƙarƙashin ta ne, tana ƙarƙashin sa, don me zai zina da ita?
Mm.
Amma yanzu mun ce mu bakake,
Mhm.
muna so mu zama turawa. Mutum na turanci ma na ji kamar babu irinsa a duniyan nan.
Mm.
A bakakin mu nan muna ɗauko yaren mu yaren banza ne,
Mm. Na'am. Mm.
kuma mun karɓi yancin mu ma turawa ne. Amma shi mu doki halaye na dabbobi nasu, ba ma doki halaye na mutanen kirki a cikinsu.
Mm. Mhm. Mm.
Shugabannin nasu in kana ji abubuwa Tarihi yadda suke cancan suke tacewa zai maka shawa cewa na ma musulmi su suna yi wannan abu.
Mm. Gaskiya ne. Tabbas.
Ba sai yi ba ne.
Na'am.
Yanzu aka roƙa lawo
Na'am malam.
ga mu nan bakake Afirka,
Mm.
mu muke da addini mafi yawan mu, addini wanda yake da doka, yake da tsafta, yake da rayuwa mai amfana.
Mm. Sosai. Na'am. Mm.
Mun zuba da wannan abu na bature da muka riƙe, mun zuba da su, mun zama gemagu.
Mhm. Mm.
Shi muke ciki yanzu. Mutum ya kula da zaɓen da ake so a yi.
Na'am.
Wanda suke neman shugabannin kasa da ya kamata su sani da 'yan fatinsu,
Mm. Na'am. Mhm.
fitinan da ake yanzu na zuba da gini
Mm. Na'am.
da suke ba 'ya'yan mutane ƙwaya,
Mm.
ake kashe-kashe, a fito da kayan yaki
Mm.
a gaban jama'a,
Na'am.
ba su fi ƙarfin doka ba.
Sosai. Basu.
Ba yadda za a yi, jami'an tsaro suna nan, sojoji suna nan, koti na nan, dan siyasa ko ya ci ko bai ci ba, ya fi ƙarfin doka.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Abin da ake yi a Kano ko wannan ne ba sai ko ina ba, na zubar da gini da rigingimu da ake yi ya nuna cewa mu ba da addinin muke rayuwa ba, kuma mu ba na demokrasi na gaske muke yi ba.
Mhm. Mm. Mm. Tabbas.
Mu zama gemagu ne, kuma Allah ba zai ƙyale mu ba.
Mm. Gaskiya kam.
Allah ba zai ƙyale mu ba. Don zuba da rai malam
Mm.
Usama bin Zaid
Mm.
ina daga cikin wani manzala yake son sa, soyayya wanda ake ce manzala yana son Usama.
Mm. Mhm. Mm.
Wata na je fagen yaki, shi wani arni yana ta kashe musulmi,
Na'am. Mhm.
shi Usama ya samu dama a kansa, ya daga takuba zai kashe shi.
Mm.
Shi mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Mm. Na'am.
Shi Usama ya ce kare kake, shi yanzu ka faɗa wannan kalma tun ga jama'a da kake ta kashewa.
Mhm. Mm.
Shi Usama ya kashe shi.
Mm. Na'am.
Kafin Usama ya zo, wahayi ya samu manzo Allah.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi ce Usama ka kashe shi.
Mhm.
Ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe musulmi, ya kashe wane, ya kashe wane, ya ji tsoro na a kashe shi, shi sai ce la ilaha illallah.
Mm.
Ya ce ka sage zuciyarsa ne, arne ne, ya kashe musulmi.
Mhm. Mhm.
Amma wannan kalman da ya je faɗe shi, manzo Allah yana jinjina ma Usama cewa abin da ya yi fa haɗari ne a lahira.
Sa Usama. Mm. Na'am.
Har Usama ya ce na ma ne lanna na musulunta don Allah ya fi baki ɗaya.
Allah sarki. Allah sarki.
Yanzu zaka tadda
Na'am.
shugabannin namu masu neman gwamnoni ne ko 'yan abin nan ne, ko yana alfahari da 'yan daban da yake da shi.
Mm. Mm. Ƙwarai.
To in kana wannan auna kanka abin da kake suka yi, shin demokrasi da ake ture haka ake yi ne?
Mm.
Shan kashe mutum, shan zuba da gini, shan ba 'yan ƙwaya su sha, 'ya'yan mutane su rasa ilimi, su zama 'yan daba, sannan kai ka hau mulki to ka yi me?
Mm-mm. Mm-mm. Subhanallah.
Ko addininka wanda ya hana ka kisan kai, ya hana ka zuba da gini, shi ne za ka zo ka yi wannan abu.
Mm. Na'am.
Wace irin rayuwa kake so a yi? Wani irin gyara kake so ka kawo? Wa irin tsarin ginin duniyan kake so ka yi al'umman ka su tafi a kai? Jama'a, kar mun fatan mu baki, zuciyar mu mai zama baki.
Subhanallah.
Ba yanda za a yi a rayu ba doka,
Mm.
ba zai taɓa yi ba shi da doka. A ji tsoro Allah. Matasan nan da ake ba su makami suna yawo da shi, an ba su ƙwaya suna sha,
Mm. Mm. Mm.
a tsaya kowa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi.
Mm.
Tunda kai ko shugaban kasa ne ko gwamna ne ko dan majalisa ne, ƴaƴanka ba sa ciki, kar ka yadda ka ba ƴaƴan mutane ƙwaya su sha.
Mm. Gaskiya ne.
Kai shaida ne.
Na'am malam.
Kwana biyu da muka yi taro na 'yan ƙwaya muka tara su, Wani da ya zo ya hadu da ni a cikinsu, yaran sun kai 300 ko 400.
Markazu Khulafa'ur Rashid. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Duk 'yan ƙwaya ne muka tara su, maza da mata.
Na'am.
Domin a waye masu kai abubuwan da suke ciki.
Mm.
Wani in ka gan fuskansa da duk ciwon da aka ji masa, ya ce malam dama kiranka muka ji mu zo, amma dama ga abin da aka so mu zo, na daina, ba zan zo zuba da gini ba.
Na'am. Allah sarki. Alhamdulillah.
A ce shugabannin gwamnonin da 'yan majalisa wannan lokacin, waɗannan yaran da suke son ku, ku tara su a gu ɗaya, a sa a masa abinci, a daina shan kwayan,
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mhm.
su zama mutane kafin a gama zaɓen.
Mm.
Ya fi muku alheri da su zo su kare rayuwanku da 'ya'yanku, amma sun su mutu a suna dabbanci. Da za ku je ku gaya wa Allah. Da kana da matasa, ka san suna son ka, suna shan ƙwaya, samu wani wuri ka sare su, don kar su aikin banza, kayanka ne, suna son ka, ba laifi.
Subhanallah. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Matasan da suke tare da kai, ka sa su wani wuri, ka sa wani wuri su ci abinci, a ba su komai, ka sa malamai su masu wa'azi, shan gama zaɓen ka suke su.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Amma yanzu ka bar su, ka ba su kuɗi, suna wasa uka, suna kashe al'umma.
Mhm. Subhanallah.
Yanzu aka ce yau a daren na yau, daren Juma'a, muta an nuna mu wani gawa mutum ban san ko nawa na kasan ruwayat, an ce mutane da suka mutu sun kai 5.
Mm. Mhm. Mm. Subhanallah.
Jama'a, rayin da baka sa shi ba, ba dan zaka fito da wannan rai.
Mm. Tabbas. Na'am.
Tashin kiyama, mutum da ka kashe shi zai ci kwalanka a gaban jama'a.
Mm.
Ya je wurin Allah ya ce, ya Allah, ka tambayi wani me na masa ne kashe ni.
Mene mishi? Subhanallah. Subhanallah.
Jama'a, mulki ba hauka ba ne.
Mm.
Duk wanda zai ci Allah ya riga ya kaddara.
Ƙwarai.
Ina kira yan wa wanda suke dan majalisa ne,
Mhm.
sanata ne, wanda suke so a saya gwamnoni ne da abin nasu, ku yi tuba, ku daina ba yaran ƙwaya suna sha don su zuba da gini, su kare ku, su kare akwatinku, ku ci zaɓe don a ce wani ba dama ne yana da 'yan daba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Najeriya malaria ma zai kashe mu da ku. Ba wanda yake da lafiya Najeriya, cikakken lafiya da hawan gini da suka da sauransu.
Gaskiya ne. Mm.
Za ku gani, billahi azum ima ku yi tuba.
Na'am.
Amma zuba da wannan gini da ake yi da fitinan da ake yi ba zai haifar da mai ba.
Ba alheri ba ne. Ba zai haifar da alheri ba.
Ta yanzu kun waɗannan yaran da suke wannan, kai ka ce zaka gyara kasa.
Subhanallah. Mm.
Farko dai abin da ake buƙata kasa shine ilimi mai albarka. Ka lalace ƙwaƙwalwa matasa, yaushe za su yi ilimin?
Ƙwarai. Mm.
Kana son yara su yi sana'a wanda za su jawo ma kasanka albarka. Kana son yara su yi noma, kana son yara su yi kiwo don kasan kai koma. Shi ka ɗauki matasa, malam, kana gan yaran fa daga 13 zuwa 20 su ne manya mafi yawa,
Subhanallah.
suna ta bala'i.
Subhanallah. Subhanallah.
Za ku je ku gaya wa Allah jama'a,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
za ku gaya wa Allah, za ku gaya wa Allah ranar tashin kiyama.
Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuna ɗauka abun wasa ne a wurin Allah, ba wasa ba ne.
Na'am.
Zuba da gini ba abun wasa ba ne wurin Allah. Adawa ba abun wasa ba ne wurin Allah. Munafinci da nakala jama'a, wane yana yi da wane, wane baya yi da wane, ba wannan ba shi ne musulunci ba, ba shi da alaka da muka ce ya zo da ruwa ne.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mu masallaci da mun fi mutum sahu 10, kowa da ra'ayinsa, a gaya kowa abin da yake sai je ya ba ya zaɓa a zo lafiya.
Mhm. Ƙwarai. Na'am.
Amma irin wannan fitinan da kuke yi a yanzu, fitina ba zai yafi da mai ba.
Mm. Mm.
Muna kira fa musamman nan arewa a ji tsoron Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma muna kira yawan mu nan arewa ba zai mana amfana ba shan fito zaɓen mara Umar.
Mm. Malam, akwai wanda sun fusata, zaka ji sun ce maka su za su aji ƙuri'arsu a gida. Akwai wanda yake tunanin ma zai je ya samu wani waje ya ɓoye shi kawai tunda an ɓata mai rai.
Wannan shine jahilci da hauka.
Na'am.
Ai Kirista sun fita.
Mhm.
Duk wurin da Kirista suke taro sun faɗa cewa fita a kadda musulmi da Kirista arewa da na kudu kansu a hade suke.
Mhm. Mm. Na'am.
Amma mu ka ga mutum da yana da mata huɗu ko mutum ɗaya mata ɗaya cikin su ba ta takardar zaɓen.
Mhm. Zaɓe. Subhanallah.
Amma ya isa ya je ya shiga 'yan siyasa yana neman abin da za a bashi je ci.
Kuma.
Yawan mu da yawan mu zai amfana.
Na'am. Mm.
Wannan zaɓen Kare mutunci addininmu ne da tarbiyyarmu da rayuwarmu.
Na'am. Mm. Na'am.
Kuma Allah ya sa wanda za su yi sabi mafi yawan su musulmi ne.
Na'am.
A saya bana ku fahimta da matan da yaran suna da katin zaɓen da yawan arewan zai mana amfana.
Mm. Gaskiya ne.
Amma surutu ne shi son kuɗi da kana munafinci da zagin juna da cin mutuncin juna da la'ana.
Mm. Har da zagin shugabannin ma mutum bai zaɓe su ba ko wannan nan ba za a zo.
A ai akarkallah su suke zagin juna.
To
Sa gan gwamna ya tashi yana zagin wani gwamna, shi talaka ya rena shugaba.
sai talaka ya rena.
Ai shi mulki yana da kwargini ne.
Mm. Subhana. Kamar yana koya mummunan ɗabi'a ne ga waɗanda ake jagoranta.
Yawa, saboda su jahilci ne, suna ganin adawan da ake kasan Turai wane tona wani ashira, amma ai ba zagi ake zara shakhsiyar mutum ba.
Mm. Mm, mm, na'am.
Amma mutum fita kai shugaba ne, kana zagi dan wanka ina da mulki daidai da kai, ma'ana kana buɗe ƙofa kenan yara masu zagi su zage ku
Na'am malam. Mm. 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 Saboda wata ran in ya sauka kai ne zaka hau.
akan ayyuka.
To kuma kai ma ba sa ganin ka da kima saboda a gaban su ka zagi wani, ka nuna musu kuma.
To kaga yanzu mata mafi yawa ba su da katin zaɓe.
Na'am. Mm. Subhanallah.
Rannan wata 6 da ya wuce na tara suna masu lecture, nake tambaye na katin zaɓen da suke da wasu ba su da, na haihuwa ma ba su da shi, na shanata ma ba su da shi.
Na'am. Mm. To fa. Mm-mm. Na'am.
Kuma da matan da yaran za su yi zaɓen, ba wani mahalukin arnin zai yi wasa da arewa.
Gaskiya ne.
To amma ba ruwansu. Yawan da muke takaman za mu zo mu rasa shi. Shi sa nake kira wasu malamai da suke mai da kansu gidadawa, suna ga wannan demokrasi ma kafirci ne.
Mm. Mm.
Ina kafirci ke? Ke dan Boko Haram ne? Ai ba kafirci.
Na'am.
Shi shara musulunci bai nuna mana kaifiya zaɓen ga yadda za a yi ba.
Mm. Na'am.
Abin da manzo Allah yi daban ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sallallahu na da abin da manzo Allah yi daban, manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wanda Abubakar ya zo daban, a wanda Shehu Usman ya yi daban, ya wanda ya abin na Shehu Umar yi daban ne.
Na'am, na'am. Umar da daban, na'am.
Abin da ake so a wanke zuciya mutane cewa zaɓen mulki na Allah ne, ba na mutane ba ne.
Na'am. Mm. Mm.
Inda democracy suna ganin jama'a su ne mulki, mulki na Allah na.
Mm. Malam, nassi na Alqur'ani Allah yake cewa qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Shikenan, shikenan.
Na'am.
Amma abin da ba mu yaki democracy akida ne ƙwaya da cewa jama'a su suke da iko nada mulki su da kudu cire. Shi ne illan a cikin democracy, fiye da haka babu.
Mm. Na'am.
To amma mu ni da kai kowa muka zaba musa Allah ne ba, duk wanda kaga musa Allah ne bayar.
Na'am.
To don mu za mu shiru?
Gaskiya ne.
Tsari ne wanda ba za a ce wai tsari kafirci ba ne, tsari ne tura suka kawo, amma mu gyara namu ma, akwai mu gyara, mu sai mulki na Allah yake bayarwa,
Kamata. Mhm. Yana da kurakurai sai mu cire kuren mu sa abin da ya fi dacewa da mu. Na'am, na'am malam. Allah ya saka da alheri.
mu sai da zabi yin wannan. Amma yanzu mu har yanzu akwai wasu malamai suna ganin democracy kafirci ne.
Na'am. Mm.
Kuma amma dai wani ya hau mulki a daga cikin masu mulki gwamna ya biya shi umra shi tafi da tarbinsa, zai je tawafi ima gwamna addu'a.
Subhanallah. Mm. Mm. Kuma dai addu'a.
Ai wannan cakurkuri kake ma kanka.
Mm, ba cinya ba kafar baya. Na'am.
Ba san me kake yi ba.
Subhanallah.
Dole ne kowa ya zo ibada gudunmuwa nan kawo zaman lafiya kasan nan da mulki mai albarka.
Subhanallah. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yara da maza da mata kuma su tsaya a yi abun zancen zage-zage da kabilanci ba ma buƙatar shi ma.
Na'am. Mm. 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 Na'am, na'am. Gaskiya ne.
Muna buƙatar haɗa kasan, kowa zaka zaba, arewa ne kudu za a zaba, ya zama na akwai alaka maka taimaka dan wanka da yake da alewa.
Mm. Mm. Na'am.
Ina taimaka za a haɗin ka da wanda zai maka amfana.
Na'am.
Ci mutunci da juna da zuba da gini ba namu ba ne jama'a.
Gaskiya ne. Na'am. Allah ya saka da alheri. Na'am.
Kuma muna gaya iyayenmu mata, kar ku je wajen zaɓe wani yaudare ki
Na'am. Mm. Ce miki ga abin da zaki.
ga ibaki sabulu ko abin nan yaudare ki ki zaɓe wanda ba ra'ayin mutum yana da ra'ayinsa, dan adam yana da ra'ayinsa da yancinsa yanda zai iya zaɓe wanda zai tambaye shi tashin kiyama.
Mhm. Na'am. Mm.
Baka sai ba wani abu ne, amma ka in ka je, in kika je ki yi zaɓen wanda in an tambaye ka ba da jawabi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Zaben na fa wanda suke takarda ya kamata su je su zaba.
Na'am.
Muna gaya wanda kuma sun tsaya suna so sata akwati ko sun tsara wannan abu, su sai wannan kuma cuta ne, sun so cuta al'umma ne.
Mm. Mm.
Su guji duk abin da zai kawo zuba da gini, su guji abin da zai kawo cuta, su bari wanda Allah ya bashi, Allah ya sa a dace.
Na'am. Na'am. Mm. Amin ya rabbal alamin.
Wannan shine abu. Mu kuma ɗaliban ilimi,
Na'am. Ilimi yau wato nan nake so dama a zo malam kira ga su musamman malamai masu hawa mimbari ko kaza su yi wa'azi.
matasa Allah ya ba ku karbuwa, Al'umma suna saurari maganganun ku.
Na'am. Na'am. Ƙwarai, tabbas.
Amma mutum da bai ji tsoron Allah ba, ifta mai ce tsine ma wani faci daban, ko zage wanda ba ci faci yake ba, ka rushe malantakanka.
Mm. Mm. Na'am. Subhanallah.
Ba wanda ya ce ka yi wannan.
Gaskiya ne.
Shara bai baka wannan daman ba, baka da wani dalili ka yi wannan abu.
Na'am. Mm.
Wanda kake so ka yi zaba, ka zaɓe, ka zaɓe shi ka yi.
Na'am.
Amma tsinewa mutum da tsina wani faci ko la'ana wani faci bai taso ba.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ku daina kazafi.
Na'am.
Wani an ba shi kuɗi, wani na tare da wannan faci, wani da kaza.
Mhm. Mm.
Kai talibin ilimi ka zama uba.
Na'am.
Kalmomi wanda zaka ga al'umma, ka ga kalmomi da zai maka fana.
Mm. Na'am.
Ku zama iyaye, ku shirya da mutane zuwa alheri.
Na'am. Mm.
Amma ku tashi kuna tsine ma juna, nan gaba kuma yan abin nan yan jagaliya sun gane ku ba ku da wani amfani. Za su mar maku martani, shi zamana wannan abun da kuke zai tasirantu akan ilimin da kuke bayarwa ma.
Subhanallah. Ƙimar ta gudu. Na'am. Na'am.
Yan jagaliya ya rena ka, ko fatawa ka ji shi zage ka.
Mm. Ƙwarai.
Yanzu suna gan ka da mutuncinka, sau kana gya aya su ba sa iya gya, kana gyan hadisi ba sa iya gya.
Mm. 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 Na'am.
Shi ka shiga wurin da kana taba wanda suke so, kuma abun na son zuciya ne, ba zai ma kyau ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Na'am malam.
Muna kira yan uwa kuma musulmi da wanda za su saya na su hada kansu da mai girma Atiku da Kwankwaso da mai girma Tinubu da su ne ficici da cikin musulmi.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Su ne mai na'am. Akwai Mejo Hamza Al-Mustapha da sauran dai.
To Mejo Hamza Mustapha shi wani faci yake ne?
Na'am. Mm. Shi ne Action Alliance AA.
To
Mm.
su saya su fita su yi magana mabiyansu, zuba da gini ba kyau.
Mm. Mm. Na'am.
Su tsaya su hada kansu, wanda Allah ya bashi su yarda su yi mu baya, shi zai fi masa alheri.
Na malam, abin mamaki ya kamata a ce wannan kiran naku ya ratsa zuciya, saboda ko jiya jiyan nan a Laraba an tara kusan mutum 18 da waɗanda ka ambata wanda suka shahara da wanda ma ba su kai su jama'a ba, an zauna da su a babban birnin tarayya Abuja.
To
Aka kawo shaidu tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki da kuma tsohon shugaban ƙasar Kenya a matsayinsu na masu sanya ido akan zaɓe, da manyan masu faɗa a ji na ƙasa aka zauna da su, aka yi takarda aka sa hannu cewa su kira magoya bayan su a yi zaɓe lafiya. Su waɗannan da ka kira, sannan su yadda kuma idan sakamakon zaɓe ya fito za su karɓe shi, wanda yake ganin ba a mishi daidai ba ya bi hanyoyin da doka ta tanadar.
waɗannan na kira su
To kaga malam ya kamata a na'am, shi zai sa a guji fitina.
wannan shi zai guji fitina da zuba da gini da kabilanci, shi zai yi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma Allah, Malam Umar, Allah ya baka abu ba yana so yana son ka bane.
Na'am malam. Na'am malam. Na'am malam. Mm. Zai zama jarrabawa ne a gama yaya.
Mulkin na Allah zai iya baka. Wani Allah zai baka mulki amma sababin sa zaka shiga wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Billahi lazim.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sababi kuma Allah zai hana ka wannan mulkin, da wannan hanin kayan ko shi zai sa ka aljanna.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Rayuwar ba mu zo ba ne mu more abin da muka gani dama.
Mm.
Shi son Allah ba mizani ba ne idan ko mulki baka, amma dole tun da Allah ya maka ɗaukaka, Allah ya baku nasara cewa ka kai matsayin da za a zaɓe ka, to ka fawwada abun cikin Allah, shi ne fi daidai.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am malam. Allah ya saka.
Ta yanzu an yi wannan, to amma ga abin da aka yi wa nan Kano.
Allah ya saka. Na'am. Mm. Ƙwarai.
Abin da aka yi nan Kano, miskin kwamishina 'yan sanda sabo da ya zo, ina ta neman malamai, ina ta neman mutane, shi kadai yana rasa yadda zai yi kansa da shi da jami'an tsaro yadda za a haɗu a kawo zaman lafiya na Kano nan.
Na'am. Na'am. Allah sarki. Jami'an tsaron su. Mm. Mm. Mm.
Don ba yi zaman lafiya fitina ta so a nan Kano ba zai kyau ba.
Na'am.
Muna kira 'yan facin na Kano, facin nan, su ji tsoron Allah.
Mm. Da kowa a haɗa kai a yi haƙuri. Mm.
Daga yanzu muna gaya gobe limamai, duk wanda yake so ya kawo zuba da ginin nan, Allah ya masa abin da ya dace.
Mm. Na'am. Mm.
Ko ya samu mulki, Allah kar ba shi kwanci hankali.
Mhm. Subhana.
Mun gaya duk limamai addu'a gobe juma'a na ya addu'a.
Mm. A yi addu'a masallaci. Na'am.
Wata Shaban kuma yana da mizansa.
Mm.
Wanda yake son zaman lafiya idan yana sa yara isa masu ƙwaya su ringa tsine ma jama'a, wanda ba daidai ba ne.
Mm.
Ku yi addu'a.
Na'am.
Wanda Allah zai bashi, Allah ya riga ya kaddara. A ji tsoron Allah kuma.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Allah shine Allah, mu bayinsa ne.
Na'am malam.
Zuba da gini ba kyau, kisan kai ba kyau, adawa ba kyau, ko arne ne ba sa kashe shi ba gari ba dalili.
Na'am malam. Mm. Na'am. Mm. Na'am malam.
Rayuwa ba abun wasa ba ne, rai fita rai ba abun wasa ba ne.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini yana cikin fasihatul Rayuwarsa ina cikin yarwa da kwanciyar hankali a rayuwarsa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Ma dama bai zuba da gini ba.
Mm.
Ma dama bai zuba da gini ba.
Na'am.
Ma dama bai zuba gini ba. She yaye Malam Umar.
Na'am malam.
Wasu iyaye mu sha Allah ya tashe su tashin kiyama lai dan ka su sa su a wuta. Don ayan ba mansuhi ba ne.
Mm.
Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara kuduha nasu wal hijara.
Na'am. Mm.
Malam Umar, ka gan yara ba su wuce shekara 13 ba. Iyayen ko suna da rai ba su da rai, a bar su a cici, su ne masu riƙe makamin. Ina iyayen su suke?
Gaskiya. Ya kamata a ce suna gaban iyayen.
Ina iyayen suke?
Mm.
Mu wallahi Malam Umar, ko muna shekara 16, dare yayin 9 ya wuce, shi yayin musu nemo a shiga gida. Yanzu yaro ina nan fici-fici haka, ka gansu ko a kashe su tafiya suke, babu ne dame su. Ina iyayen su? Ina iyayen waɗannan mutane? Mene iyayen suke so ne?
Ba su riƙe amanan da Allah ya ba su ba.
Ba su riƙe amanan da Allah ya dora masu ba.
Subhanallah.
Da ka riƙe 'ya'yanka, dan siyasa ina zai gani yaron ka ya dako wani ƙwaya ya bashi?
Babu.
Mu musulmi ne farko tuku kafin siyasa ya zo sami me yana zuba da gini.
Na'am. Mm.
Iyaye, ku kiyayi abin da ya shafi sakaci da kula da 'ya'yanku.
Sakaci da 'ya'ya.
A kiyaye Allah, a kiyaye Allah, a kiyaye Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Malam, Allah ya saka da alheri malam.
Shi muna kira kuma iyayenmu shugabanni sarakuna, shirun naku ba shi wani amfani.
Na'am malam. Mhm.
An san cewa ku iyaye ne, amma ku fita ku gya kunnen 'yan siyasa.
Mm.
Har yanzu al'umma suna mutunta ku, sun san ku iyaye ne. A daina zuba da ginin nan.
Gaskiya ne. Na'am.
Ku gya hankali wannan. Kuma duk wanda ya sabbaba dan siyasan da an san shi ya yi shuhura da zuba da gini, a tsine masa, a fito a yake shi.
Mm. Mm.
Tun da abin da yake so kenan zuba da gini da lalace zaman lafiya al'umma.
Mm.
Shi sa Allah yake tabbaci ya da Abu Lahab wa tab.
Mm.
Yayi abin da za a tsine masa ne.
Na'am.
Ba dalilin da mutum zai zo ya cikin jama'a ba abin da yake sai kashe mutane, shi zuba da gini mutane, shi tsine ma mutane, saboda me? Na san mu dace.
Amin ya rabbal alamin.
Jami'an tsaro kuma ba abin da zai kece su, ku daina kwaɗayi.
Na'am, na'am malam. Gaskiya ne. Na'am.
Ku mutane suna bacci kuke sayawa a titi.
Mm.
In kuka bari yara suka sha kwayan suke da makami, kafin ku kwaci kanku zai wahala.
Mm.
Shi ya ba hankali na gare shi ba.
Mm.
To irin kuɗin da ake baku na goro na sai da akwaci, gar ku yi tuba.
Mm. Na'am.
Ku tsaya ku gan cewa kun sai akwaci ne, kar a yaudare ku lokacin kirgan kuri'a ko lokacin tafi da akwaci ku zo ku sa kwaɗayin tsiya a baku kuɗi ku canja abin da yake akwai.
Na'am malam. Mm. Ƙuri'a. Mm. Mm. Mm.
Allah baya son zalunci, Allah baya son kariya, Allah baya son ha'inci.
Mm.
Ku tsaya ku san abin da ya kamata yi, shi ya fi maku alheri.
Mm. Na'am. To malam, sai su ma jami'an ma'aikatan INEC ɗin masu alhakin gudanar da zaɓen kansu, akwai wani kira ko nasiha da za a musu? Suna cewa daidai gwargwado sun shirya, sun samu sabbin na'urori na tantance jama'a da dai sauransu. To amma malam, ba za a rasa kira.
Malam na gida abin da yake damu mu shine connection nan. Ko ya wasa ukansa a cikin wannan lokacin zai samu dukiya.
Ayyo Allah.
Kuma shi dukiya, Malam Umar, in kana tara shi Allah ba ruwansa, ka ta tarawa shi ka tara.
Na'am. Mm.
To yayin da zaka kare da shi shine wurin Allah yake da tashi hankali.
Mm.
Zaka tara dukiya, shi Allah ya sa
Mm. Na'am.
ya ciro hutun zuciya
Mm.
a zuciyanka. Kullum a cikin damuwa kake.
Ba kwanciyar hankali.
Ga dukiyan, ka gina gidaje masu lafiya,
Mhm.
ka aure mata lafiyayyu, kana da motoci masu kyau, amma kullum a cikin saki kake.
Mm. Na'am. Subhanallah.
Ka rasa miki damunka a rayuwanka,
Mhm.
ka kasa bacci.
Zuciyan ba kwanciyar hankali gaba ɗaya.
Eh, Allah abin da yakinsa farko kenan, shi ciro hutun zuciya.
Subhanallah. Mm.
Shi kake gan Turai suna shan ƙwaya, da abin da Allah zai bashi, Allah ya bashi.
Mm. Ƙwarai. Mhm.
Amma amma maisha rayuwa ce da ya gurɓata da sabon Allah, shi Allah ya ciro marmarin rayuwa, shi saka maka poison rayuwa, kullum a cikin damuwa kake.
Ma'ishatan dankan. Dan. La ilaha. Malam, a turawan akwai wanda yake zuwa kwaltan jirgin ƙasa saboda jirgin ƙasan ya kaca-kaca da shi ko zai huta, da mai hawa tsauni ya faɗo, ya suicide ya mutu.
Saboda huta, fado ko ya je masa allura ya mutu, saboda ya rayuwan ne sakamakon daga nan duniya.
Eh.
Inna lillahi wa Na'am.
To wanda yake tara haram, to Allah zai kyashe ya tara shi kullu ta fama da hawan gini da cutan sukari, ga yara ga kuma matan da ya tara kuma ba zai iya biyan ba buƙatar su ba, kuma sai sa yaran da matan suna dawo da shi.
Wayyo.
Haka zai mutu.
Inna lillahi wa inna
Saboda dukiya in ka tara shi da halal mai aka kare shiga ba shi haƙƙinsa.
Ballantana kuma Ƙwarai, tabbas.
Saboda wannan hanhan da ake da wannan kuɗin ba shi Allah ubangi kare mu da su.
Amin ya rabbal Amin ya rabbal alamin.
Allah ya samu cika da imani.
Allah ya saka da alheri.